أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, da ke cikin wannan gari na Damagaram a wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar. A yau Lahadi, 7 ga watan Ramadan, wata mai albarka, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya dace da 17 ga watan uku na shekara ta 2024, lissahin haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. A jiya mun kwana a aya ta 5, yau kuma za mu tashi a aya ta 6 a wannan sura mai albarka, Suratul Hujurati. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu in ja'akum fasiqun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, in ja'akum fasiqun binaba'in, idan wani fasiki ya zo muku da labari, na ba labari ba khabar ba, labari babba wanda yana iya ɗaukan wato tada hankalin al'umma ko gari ko ƙasa ko yanki ko wani gida, wani labari dai da yake ɗauke da wani abu mai mahimmanci ko mai daɗi ko marar daɗi. To musamman ma kuma in ya shahi abu ne marar daɗi, ta iya yiwuwa a tuhumi wani ko wasu. To sai aka kawo muku labari, sai zamanto mai ba da labarin mutum ɗaya ne. Fatabayyanu, ma'ana ku yi bincike na ƙwaƙwab don ku san haƙiƙanin maganan nan da aka faɗa gaskiya ne ko ba gaskiya ba ce. Wannan shi ya nuna malamai na fiƙihu suka ce kenan kaga maganar mutum ɗaya, khabar al-ahad, maganar mutum ɗaya ana karɓar ta amma idan adali. Idan adali mutumin kirki ko shi ɗaya ya faɗi ruwaya, to za a yarda ita. Saboda gashi na aka ce fatabayyanu, ku yi bincike. Idan aka yi bincike aka gano zancen nan gaskiya ne, wannan mutumin ya fita daga fasikanci, ya zama adali kenan ko? Domin abin da ya faɗa ya zama gaskiya. Daman me yasa aka ambace shi da fasikanci? Dan ana tsammanin abin da ya faɗa din ya zama ba gaskiya ba. To idan ya zama gaskiya, yanzu ya tashi daga fasiki ya koma mi? Adali. To tunda Allah ya ce fatabayyanu, idan an yi bincike din in an gano gaskiya ne za a karɓa ko ba za a karɓa ba? To in an karɓa yanzu ya zama mutum, labarin mutum ɗaya ya karɓi ko bai karɓi ba? To kaga ya karɓu. Me ya sanya Allah ya ce a yi bincike fi khabar fasik, A labarin fasiki, li Allah ya hukum bi qawlihi, domin kar ai hukunci da maganar shi, fa yakuna fi nafsil amri kadiban, kuma abin ya zamanto haƙiƙanin shi ƙarya ne ko kuma kuskure ne. Fa yakuna hakim, sai zamanto shi mai hukuncin yayi hukunci ne bi qaulihi, da maganar wancan abin, alhalin kuma ƙarya ne. Kaga an hukunta wasu a bisa ga ƙarya, kaga yanzu ba a kyauta ba, ba a yi daidai ba. To shi yasa Allah yake cewa to lalle haƙiƙa ai bincike, kar a bi tafarkin maɓannata, amma abu tafarkin masu adalci. Daga nan ne aka hana wasu jama'a suke gani na malamai, wato haramun ne a karɓi ruwaya daga majahulul hal, mutumin da ba a san ba wane ne, mai gaskiya ne a asalin shi ko mai ƙarya ne, ya zo ya ba da labari ba wanda ya san shi. To wannan labarin ba za a karɓa ba, sai an yi bincike an samu haƙiƙanin labarin. Shi ya sanya idan a hadisi ne, ana maganar hadisi, sai aka samu wani mutum majahulul hal wanda ba a san shi ba ya shigo cikin ruwayar hadisi, to ga ƙa'ida wannan hadisin ya tashi daga aiki, ya tashi da kasancewa sahihi, ya koma da'ifi ko wani abu dai wanda za a ƙi karɓar hadisin saboda wani majahulul hali ya shigo. Saboda ai ba a ma san ba mutumin, bare a yi bincike a kan shi a tabbatar da adalcin shi ko a tabbatar da fasikancin shi. To kaga ko ba za a ga gina hukunci akan zato ba, ana gina hukunci ne akan mi? Akan yaƙini da adalci. Shi yasa Allah ke cewa in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Lalle idan wani fasiki ya zo muku da labari, to ku yi binciken wannan labarin. Me yasa aka ce ai bincike? An tusibu qauman bi jahalatin, dan kar ku fadawa ku abkawa wasu jama'a bi jahalatin, bisa ga jahilci, ba ku san haƙiƙanin abin ba, alhalin ba yadda kuke zato abin yake ba. Fatusbihu alama fa'altum nadimin, sai ku waye gari daga baya abin ya bayyana ba haka ba ne, kuma kuna nadama cikin abin da aka yi. Wannan akwai sababin sabkar wannan aya da malamai suke kawowa, musamman malaman tafsiri. Suna cewa ta sabka ne akan Walid bin Uqba bin Abi Mu'ayth. Wato Walid bin Uqba bin Abi Mu'ayth wani ne daga cikin musulmi, sai aka tura shi zuwa ga wata ƙabila wadda ake kira Banu Mustaliq, ya je ya karɓo zakka a wurinsu, su sun musulunta za a karɓo zakka a wurinsu. To shi kuma da aka tura shi bayan ya tafi, sai ya tuna a tsakaninsu da wannan ƙabilar akwai rigima, har ya taɓa kashe musu mutum, amma ana cikin jahiliya kafin a musulunta. Yanzu ya ce idan na je suka tuno wannan abin suka faɗa nuwa zai tsiratar da ni. A yadda ake faɗan labarin in ya inganta, wai sai ya dawo ina zakka, ya ce a'a, waɗannan mutane ni da tarda su da ƙyarma na sha sun yi ridda sun ƙi ba da zakka. To sai manzo Allah ce to tunda haka ne a je a yaƙe su. To yanzu kafin a yaƙe sai aka tura Khalid bin Walid ya je ya bincika. Da ya je gefen garin ya tsaya, sai ya ji ana kiran sallah, ya ji kuma an yi sallah. Ya ce ya aka yi mutanen da aka ce sun yi ridda kuma za a cewa suna sallah? Kuma da ya zo ya shiga garin sai aka mishi sannin zuwa, aka ce kai ne aka aiko ka karɓi zakka? Ce a'a, ni ba ni aka aiko ba, na zo da binciken wani labari, wanda aka aiko din da ya zo ya kuka yi da shi? Suka ce a ba wanda ya zo, ba wanda ya zo. Eh, to shine aka ɗunguma gaba ɗaya aka tar da manzan Allah, suka yi bayani, shi ma aka kira shi ya ce eh, shi ya tsorata ne, shi yasa ya faɗi wannan magana. To wannan idan zancen ya tabbata to, amma dai ana kashe cikin asbabun nuzul. Allah ta'ala samu dace. Sai Allah ke cewa
واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون.
To Allah ya ce wa alamu, ku sani, anna fikum rasulullah.
A cikin ku, tsakankanin ku, kuna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda haka ne, ga annabi cikin ku, fa'azzimuhu, ku girmama shi, wa waqiruhu, ku darajanta shi. Fata'addabu ma'ahu, ku yi ladabi wajen zama tare da shi, wanqadu li amrihi, ku bibiyi, ku jayi zuwa ga umarnin da ya baku. Fa innahu, domin shi annabi sallallahu alaihi wasallama, a'lam min misalihikum, yayi kowa sani da abin da zai zame muku wato abu ne mai kyau. Wa ashfaqa alaikum minkum, kuma yahi ku kyamar abin da zai wahalta ku. Wa ra'ayihi, kuma ra'ayin annabi, fikum, a cikin ku, atamma min ra'ayikum, yafi cika akan ra'ayinku, li anfusikum, a karan kawunanku. Shi yasa Allah ke cewa law yudikum fi kasirin min al'amri, da manzon Allah yana muku da'a, fi jami'i ma takhtarunahu, cikin duk abin da kuka zaba ma kanku, wannan abin da ya ja ku zuwa ga wahala. Domin wani abin da kai zaka so, to a haƙiƙanin shi in ya samu wahaltar da kai zai yi, kai baka sani ba. Amma mai ilimi kamar manzon Allah, shi Allah ya sanar da shi wannan abin ba alkhairi ba ne, sai ya baka abin da ya ƙi wannan abin da kai kaso ɗin, kuma yayi wanda da ba shi kai nihi ba, kuma wanda kai ke nihin sharri ne, wanda ba kai nihin ba kuma shine alheri. Saboda manzon Allah cikin ku ya hi ku sanin menene daidai, me ba daidai ba, kuma ya hi ƙaunar ka kai kanka, ƙaunar da kake wa kanka, ƙaunar da annabi yake maka ta hi wanda kake wa kanka. Kaga ba abin da zaka cewa bari in yi dan in kare kaina, annabi ya hi kare ka a karan kanka. An gane ko? Shi ya sanya kuma shi annabi ya samun saƙo daga Allah. Da abin da kaga annabi ya sa ku abu ne mai kyau, in annabi ya hane ku abu ne mai muni, shi yasa ya ce ku bari. Sai Allah yake cewa wala wittaba alhaqu ahwa'ahum, da alhaqu gaskiya, ko dai ka ɗauka Allah ana kiran shi alhaqu, zalika bi anna Allah huwa alhaqu. Kaga in ka ce alhaqu ana nihin Allah, inda Allah yana biye muku da abin da kuke so na san zuciyarku, la fasadatis samawati wal ardu, da sammai da ƙasai sun lalace sun rushe, wa ma fihinna, da abin da ke cikin su. Idan ka ce alhaqu ana nihin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zalika bi anna rasul haqqun, domin shi annabi haqqun ne, gaskiya ne. To idan annabi yana biye muku cikin ku abin da kuke so, da kun wahala. An gane ko? Bal atainahum bi dhikrihim, mun zo ma mutane da abin da zai ɗaukaka su, shine sunnonin annabi da kuma nassoshi na alqur'ani. Fahum an dhikrihim mu'ridun, su game da abin da zai ɗaga darajar su suna bijirewa, suna ganin wani abu na zaɓin duniya zai kai su cimma nasara, alhalin faɗuwa ne, wargajewa ne, rushewa ne. Bin Allah da manzo shine abin da zai ɗaga darajar ku. Bin alƙur'ani shine yake girmama ku, bin shari'a shi yake sama muku daraja, ya sama muku tamkini, ya sama muku da arziki, ya sama muku da lafiya da kwanciyar hankali da zaman lafiya a ƙasashen ku. Amma ba saba ma Allah ba. Da haka walakin Allah, sai dai shi Allah, habbaba ilaikumul iman, Allah ya soya muku, ya so muku imani, wa zayyinhu fi qulubikum, ya ƙawata shi, ya mushi ado a cikin zukatanku, kuke son imani. Wa kariha ilaykumul kufra, Allah ya kyamatar da ku kafirci, wal fusuqa, ya kyamatar da ku fasikanci, wal isyan, ya kyamatar da ku saban Allah. Waɗanda Allah ya musu irin wannan babbar baiwa, ya soya musu imani, ya ƙawata musu imani a cikin zukatansu, ya ƙamatar musu da kafirci, ya ƙyamatar musu da fasikanci da saban Allah. Allah ce waɗannan humur rashidu da su ne shiryayyu. Duk wani wanda ka gani in ya ce maka shiryayye ne, in bai siffanta da irin siffa ba, to ba shiryayye ba ne. Waɗannan su ne haƙiƙanin shiryayyu. Qad atahumullahu rushdahum, haƙiƙa Allah ya ba ta shiryarsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, hadisi ya tabbata a gare shi, yana addu'a ya ce Allahumma lakal hamdu kulluhu, ya kai Allah, godiya ta tabbata a gare ka take ko gaba ɗayanta ita godiya, duk wata godiya kai ka cancanta da ita. Wala qabida lima basatta, babu mai danƙe abin da ka yada, babu wala basu da lima qabata, kuma duk abin da ka riƙe baka bayar babu mai shin huda ma mutane shi.
Wala hadiya lima adlalta, babu mai shiryar da wanda ka batar. Wala mudilla liman hadaita, kuma babu mai iya shiryar da wanda mai batar da wanda ka shiryar. Wala mu'tiya lima mana'ata, babu mai iya bayar da abin da ka hana. Wala mani'a, babu mai hana lima a'taita ga abin da ka bayar. Wala muqarraba, babu mai kusato da lima ba'ata, duk wanda ka nisantar da shi daga rahamaka babu wanda zai iya kusato da shi. Wala muba'ida lima qarrabta, duk wanda ka kusanto da shi kuma ba wanda ya isa ya nisantar da shi. Allahumma ya Allah, ibsit alaina min barakatika, ka yalwata ka shimfiɗa mana na albarkokinka, wa rahamatika da rahamaka, wa fadalika da fadalaka, wa rizqika da arzikinka. Allahumma inni as'aluka na'imal muqim, ya Allah ina roƙonka ni'ima dawwamamma, alladhi la yahulu, wanda bata gushewa, wala yazulu, bata kaucewa, ba a rasa neman ta rasa, ta dawwama dindindin. Allahumma ya Allah, wannan as'aluka ina roƙonka na'ima yawmal qiyama, ni'ima ranar qiyama, wal amn yawmal khawf, da kuma aminci ranar da ake tsoro. Allahumma inni a'idun bika, ni ina mai neman kariya daga gare ka, min sharri, daga sharra ma a'taitana, daga duk sharrin abin da ka bamu, wa min sharri ma mana'atana, daga sharrin abin da baka bamu ba. Allahumma habbib ilaina al-imana, ya Allah ka soyar da imani a cikin zukatanmu, wa zayyinuhu fi qulubina, ka soyar da shi a cikin zukatanmu ya Allah, ka ƙawata shi a cikin zukatanmu, wa karrih ilayna al-kufra, ka kyamatar da kafirci, wal fusuqa da fasikanci, wal isyan da saban Allah, waj'alna minar rashidina, ya Allah ka sanya mu cikin shiryayyu. Allahumma tawaffana muslimin, ya Allah ka amshi rayuwar muna musulmai, wa ahayna muslimina, ka raya mu muna musulmi, wa alhiqina bis salihin, ka hada mu da bayinka na gari, gaira khazaya, ba tare da an wulakanta mu ko an kumjatar da mu ba, wala muftinina, ba tare da an fitine mu ba. Allahumma qatil kafarata, Allah ka halakar da kafirai, alladhina waɗannan yukaddibuna rusulika, wanda suke ƙaryatar da manzanninka, wa yusadduna, kuma suke toshewa an sabilika game da hanyarka. Allahumma ya wani an sabi waj'al alaihim rijzaka, ya Allah ka sabkar da azabaka gare su, wa azabaka da azabaka da musibunka a kansu. Allahumma qatil wannan kafarata, ka halakar da kafirai, utul kitaba wanda ka ba, alladhina utul kitaba wanda ka ba littahi, ilahul haq, Allah kai ne abin bautar gaskiya. Kaga a cikin wannan addu'a akwai cewa annabi yana roƙon tazyini, wato ƙawata mishi, soyar da shi imani da ƙawata mishi. Kaga shi ma na daga cikin addu'ar annabi, kyamatar da shi kafirci da kyamatar da shi fasikanci. Allah ta'ala ya samu dace. Sai Allah ke cewa
فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم.
Fadalan min Allah wa ni'ima, hadal ata, wannan baiwa da Allah ya musu, ya soyar da su imani, ya musu kawa da shi, ya kyamatar da su kafirci, falala ce daga Allah. Wa ni'ima, sannan ni'ima ce min ladunhu, daga wurin Ubangiji, ba mai iya ma ita ba Allah ba. Wallahu alimun, Allah mai yawan sana, mai yawan ilimi ne, biman yastahaq, ga wanda ya cancanta alhadaya, shiryarwa. Allah yana da ilimin wa ya cancanta a shiryar da shi, kuma Allah yana da ilimin wa ya cancanta a batar da shi ya hallaka. Hakimun, sannan Allah ƙwararre ne, gwani ne, fi aqwalihi, cikin maganganunsa, wa af'alihi, da aikinsa, wa shar'ihi, da shari'ar da Allah ya tsara, wa qadarihi, da abin da Allah ya kaddara. Duk Allah ƙwararre ne, ba a kuskure a cikin haka. Sai Allah ke cewa
وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما.
Na'am.
فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله. فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين.
Allah yana umarninmu da yin bil islahi baina fi'ataini albagataini.
Wato Allah yana umarninmu mu yi gyara tsakankanin al'umma guda biyu waɗanda suka yi zalunci tsakankaninsu, suka yi abin da ba daidai ba tsakankaninsu har abin ya kai su rigima. To Allah ya umarci sauran musulmi su yi musu sulhu, su gyara su, don faɗa ba alkhairi ba ne, zaman lahiya ne alkhairi. Allah ce wa in ɗa'ifatani, idan gurub ɗin al'umma guda biyu, minal mu'minina, cikin muminai ba kafirai ba, naqtatalu, suna yaƙar junansu, fa aslihu bainahuma, ku sauran musulmin duniya ku tattaru ku yi sulhu tsakankaninsu. Fa in bagat ihdahuma alal ukhra, idan ɗaya ta ƙetare iyaka ta yi zalunci akan ɗayar, an musu sulhu, ɗaya ya karya sulhun ya faɗa ma ɗan uwan shi, faqatilul lati tabghi, ku sauran al'umma ku haɗu ku yaƙi allati wannan tabghi wadda ta yi zalunci, hatta tafi'a ila amrillah, hassanda tafi'a ila amrillah, suka dawo zuwa ga bin umarnin Allah. Ba a so a bar mutum ya fanɗare. Fa in fa'at, idan suka dawo suka ma Allah ɗa'a, suka bi sulhun da aka musu, aka rungumi zaman lahiya, fa aslihu bainahuma, to ku dawo ku gyara tsakankaninsu. Kenan ɗan abin da wancan yake da shi na gaskiya da yayi lahi aka yaƙe shi, to yanzu a da a ci to wane daman hawa ne yana da gaskiya game da kaza da kaza, kaza baka kyauta ba, kai kuma wane kai haƙuri akan kaza. Abin da yasa kaga mun goyi bayan ka dan ya ce shi bai yarda sulhu ba, shi yasa muka goya maka, ba dan kana da gaskiya 100% ba. Amma tunda ya dawo ya yarda za a yi sulhu, to kaza da kake ka bari, kaza da kake ka bari, an hana ka shi. Kai ma kuma kaza za a yi, kaza mai ba za a ma ba, shikenan sai ku yi tsakankanin su da adalci. Inna Allaha, lalle Allah, yuhibbul muqsitin, Allah yana ƙaunar masu yin adalci. Malam yake cewa wannan ayar idan kuka lura da ita, sammahum mu'minina ma'al iqtali, Allah ya ambaci mutanen nan mu'minai, ya ce wa in ta'ifatani minal mu'minina, ya ambace su mu'minai tare da cewa yaƙar juna suke, musulmi ne da musulmi, fada ya kabre har aka yi yaƙi. Yaƙin nan bai nuna musu ba, bai nuna ba sun yarda, in ba bincike aka yi ba ga wani ne yarda, bai nuna sun yarda ba. Dan kawai musulmi yayi fada da dan uwan shi musulmi baka zama kafiri. Wancan da yake cewa wannan sibabul muslimu fusuqun wa qitaluhu kufrun, wannan al-kufr ne dunal kufur, kafirci ne, ƙaramin kafirci ba mai fitar da mutum daga da'irar musulunci ba. Wato zagin musulmi fasikanci ne domin abu ne bai dace ba. Yaƙar musulmi fasikanci ne, kafirci ne, amma alkufuri ne dole kufur, ƙaramin kafirci. An gane ko? Saboda idan ka ce kafirci ne, to ya za ka yi da wannan ayar da Allah ce ga wasu mutane suna faɗa kuma muminai ne, Allah ya yarda ya ce su muminai ne, ku gyara tsakankaninsu. Ai kaga dai ba yadda za a yi Allah bai ce ba kafirai ne, caye muminai. To wannan wabi haza, da wannan aya ne istadalla al-Buhari radiyallahu anhu ko rahimahullah. Imam al-Bukhari Allah ya ji kansa ya gafarta mashi, wa gairihi da wani shi, yake yin hukunci ko yake hujja ala annahu la yakhruju anil imani bil ma'asiya, cewa mutum dan saban Allah baya fita daga da'irar musulunci. Wa in azamat, ko da ko saban Allah ya girmama ya kai ga kashe mutane, ba a sawa dan kana kashe mutane a ce maka kafiri. Shi ya sanya ba a ƙyale mutane su rinka dokar doka a hannunsu. Wannan abin na zahin kai da ƙyale mutane suke ɗaukan doka ne, shi yasa da dama mutane suka yi ta taɓargaza suna ɓanna. Sai ka ji mutum ya ce idan aka ce ɓarawo so kuke daga an tarda shi a bubbuge shi a kashi. To ai ba hukuncin shi kisa ba, hukuncin shi yanke hannu kuma alƙali zai yi.
Ku idan kuka tarda shi kuka bibbige shi, to me kuka yi? Ta'addanci. Dole in shari'a ta kamo ku kuma kuna da laifi na bugun shi da kuka yi, dan ku na farko ba alƙalai ba ne. Amma idan ya hudda makami zai yaƙe ko kare kanku, wannan kuna da hujja. Idan mutum ya zo gidanka da makami, kai ma ka huddo makami ka kare kanka ko kashe shi kai, ka kashe banza, shi kuma in ya kashe ka kai shahada. Wannan ana kiran shi ya iske ka a gida ya dirama. Amma ko a gidanka ya tarda ma bai nuna ba makami, bai nuna ba ya kakka, bal ma ya huta da gudu, to kakka sa makamin da zaka kashe shi ka kashe shi. Idan ya fita da gudu ya ɗauki wani abu a bi shi a karɓo. In an samu damar kama shi a kamo shi a ɗaure, a miƙa ma hukuma. In ya gudu kuma a jira Hassan da za a kama shi. Amma ku tarda shi ku kashe ba shari'a ba ce. Sai ka ji yanzu mutane suna cewa ai ba wanda ya ɗaure ma wato barayi gindi irin na jandarmomi da hukuma. Wato in kuka tarda su ku sauƙi ku zartar musu da hukunci, saboda hukuma yanzu babu ta Allah. To kai na Allah ina ne Allah ya ce in an kama barawo? Malam da Allah ba nil ayar da Allah dai ga abin da ya faɗi, to kai he mu ka ayaka. Allah ya ce wasariqu wasariqatu.
والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله.
Asariqu wasariqatu, barawo namiji da barauniya mace, faqata'u aydiyahuma, a yanke hannayensu in an kama su an kai su wurin shari'a. Abinda suka sata ya cancanta ya kai kimar a musu haddi, kuma sun sace shi ne ba wurin da suke da izinin shiga ba. Dan idan yaro yana maka aiki, yana shiga ɗakinka ko ina sai ya jimƙi kuɗi, ƙwacewa ce kawai, sai a kai shi wurin alƙali, shi ya ga damar ya faɗa a mai bulala ko a sake shi ko ya kaso, amma bai cikin wanda za a yanke ma hannu dan yana shiga ɗakin. Kana ba shi motar ka yana tahiya, ran nan sai ya ɓace, daga an kama sai dai a ƙwace motai. Amma ya shiga bayan ka sallame shi ya duro da dare ya ɗauka, ya ɗauki makullin ba a inda yake a wannan aka ba shi ba, to yanzu ya zama ɓarawo. Ku gane akwai ban ɓarawon ma kala kala ne. Shi yasa idan ɓarawo ya saci kayan mutane, ma'aikaci ne na gwamnati, ya yi detornoma, to menene hukuncin shi? Ƙwace abin a sake shi. Ba kai shi kaso ba kuma a bashi matalacin tuwon banza ana ƙarƙe da dan iska kawai. A ƙwace, ƙwacewar ta hi gallaza mashi, ya saba riƙe miliyarori, yanzu ya koma shi ma ɗan miliyan 2-3 ne yana juya irin na uban kowa, ya hi jin zahi. Da hankalin shi kwance ya kashe miliyan 10 bai damuwa, yanzu kuma an ƙwace. Ƙila bai ya daɗe ba saboda ya saba da ƙarya. To ba inda aka ce dole ku ne ba alƙalai ba, mutane za ku riƙa cewa ga hukuncin za a ma mutane. Shi ya sanya ana sa hukuma ne a gaba wajen ta abu. Da haka idan kuka kama ɓarawo ba a kashe shi, ba a bubbuge shi, sai in ya fidda faɗa ya yi ma wasu, zai ma wasu rauni, wannan kuna da izinin ku mushi bugun da za ku kai shi ƙasa don ku kama shi. Yawwa, ya zamanto ko an yi bincike iya abin da ya faru kenan, bincike ba zai nuna wani abu ba da daban, ba sharri ba, ba ƙarya ba. To amma a makwabtan mu suka nuna wai da an ce ɓarawo, na farko wani sharri ne ake maka ba ɓarawon ba ne. Ko kawai sai su biyo mutum da taya, sai su sama wannan da sai su rataya mishi taya, sai su zuba isan su kurmi, sai su kunna wuta. Kaga dole Allah ya jarraba al'umma take irin wannan abin, dan ba shari'a bace. An gane ko? Da haka kowane irin mutum za a mushi hukunci da abin da Allah ce mishi. Allah ta a yanke hannun barawo kawai, shi ma ba ni da kai ba za mu haɗu kawai mu yanke mishi hannu. Alƙali za mu kai ma alƙali da ƙa'idodi da aka bashi da ya sani a shari'a, shi ya kalle su. Da in ana yunwa sai mutum ya saci buhun shinkafa, to yanzu sai an diba aka je gidan shi aka ga yara suna kuka, sai a haƙuri. Ba ma yanzu magana a yanke mishi hannu ba, sai an bar mishi buhun shinkafa. Domin he a ma tuhumi na farko, he a fara tuhumar sarki da gubernar da mayor, ya aka kuka bar mutane suka yi haka. Zamanin Umar ba haka an kamo mutum lokacin da aka wuta dan hari, sai ce a kamo shi ya sata, ce ku kashi wurina. Kai mai kasa ta aka ce a gurasa ce zata, sai ce to a ƙara mishi irin wannan gurasa, kuma a gaya ma gwamnan da yake wannan talaka yake ƙarƙashin shi ya kula da shi, kan ƙara ganin haka.
Mutane suna cikin yunwa ba kowace sata bace, amma in ka jimki kuɗi miliyoyi an san yanzu ba abinci ba ne. An gane ko? Sai ama hukunci. Don haka nan dai duk da wannan kaga ba a ce sun fita daga musulunci ba. La kama ya ƙuluhu al-khawarij, ba irin yanda masu aqida khawarij wa man tabi'ahum da wanda suka biye musu minal mu'tazila wa nahawhum, mu'tazilawa da waninsu irin yan Kala Kato suke cewa ai duk wanda ya saban Allah kafiri ne, in mutum yayi zina kafiri ne, in ya sha giya kafiri ne, in yayi kaza kafiri ne, in yayi kaza kafiri ne. Ba haka ba ne. Mala yake cewa kama sabata fi sahih, kama yadda ya tabbata a cikin Sahihul Buhari min hadisin Hasan an Abi Bakar radiyallahu anhu inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hutuba wata rana, wato wa ma'ahu tare da shi yayi hutuba, ya hau mambari Husain wannan Hasan da Husaini tare da shi akwai a mambarin akwai Husaini bin wannan Hasan bin Ali, wato jikan shi Hasan dan Sayyidina Ali bin Abi Talib radiyallahu anhuma. To tare da annabi yana huɗuba ga Hassan ɗin kusa da shi, dukansu akan mambari. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama faja'ala yanzuru ilaihi marratan wa ila nasi ukhra, wani lokaci sai ya kalli Hassan, wani lokaci sai ya kalli mutanen da yake ma huɗuba. An gane ko? Wa yaqulu sai ce inna bani haza, wannan ɗan nawa da kuke ganin shi, ya dafa kafadar Hassan ya ce sayyidin shugaba ne. Kun gan shi wannan shugaba ne, jagora ne, babban mutum ne. Wala Allah, lalle haƙiƙa tabbas Allah Tabaraka wa ta'ala yuslihu bihi baina fi'ataini azimataini min muslimina, shi zai zama sanadiyar haɗa kan wasu al'ummomi musulmi, manyan tawagogin musulmi da suke yaƙi. Wannan ɗan nawa ne zai zama sanadiyar haɗuwarsu a daina yaƙi. Kuma an ga haka a rayuwar Sayyidina Hassan. Yana mulki, Muawiya yana mulki, ai kun san shi dan Sayyidina Aliyu ne ko? Yana mulki, Muawiya yana mulki bin Abi Sufyan. Mutane suna ta rigima tsakankaninsu, ko sun rasa yadda za su yi, ana ta faɗa, musulmi da musulmi ana ta yaƙi. Sai shi ya ce na sabka daga nawa mulkin a haɗa ma wane ya yi mulkin al'umman musulmi gaba ɗaya. Daga ran nan aka kashe yaƙi. Wannan shi ya sa masu ruruta wutar gaba tsakankanin musulmi ba su cika zancen Hassan ba a cikin wannan, dai shi sulhunta al'umma yake. Sun yi zancen Husaini saboda zagin shi 'yan shi'a suka raka suna ba mutumin kirki ba ne, don me ya yi abin da al'umma za ta haɗu. Kuma manzo Allah ya labarin zai haɗa kan al'umma, kuma ya haɗa kan al'umma ɗin. Kaga duk wanda aka haɗa kan al'umma ya riƙa neman farraƙa ta, kai tsaye wannan mutumin shedani ne. Ko da cikin musulmi yake, wallahi ya ɗauko wani aiki na shedanci. An gane ko? Don haka nan musulunci yana da wannan manufa mai kyau cewa musulmi ba sa kafirta don saban Allah. Shi yasa mai risala yake cewa a cikin muqaddama ɗin shi, wala nakfuru ahadan bi zambin min ahadil qibla. Duk mutum wanda yake kallon gabas yana sallah, ba mu kafirta kowane ɗaya saboda zinihin da yake. Wannan shine aqidan mu mu Ahlus sunna. Ba za mu ce wani kafiri ba ne matuƙar yana sallah, sai dai mu kafirta aikin da yake in na kafirci ne, aikin ne kafirci. To me yin aikin wa wannan a bar shi, Allah ne zai mishi hukunci, tunda mu ba alƙalai ba ne, bare mu kai shi kotu mu nemi shaidu, mu kira shi mu ce mishi me kake cewa game da kaza, ya kare kanshi, ya gaza kare kanshi kana, domin ya kare kanshi sai a sake shi, in ya gaza kare kanshi sai a mishi me, sai a mishi hukunci. To wannan shine abin da za a fahimta. Kamar yadda kun ga Abdul Jabbar na Kano, dan Nasir Kabara, ai kotu aka kai shi shekara guda, sama ma da shekara guda, alƙali da lauyoyi suna bin shi ya kare kanshi daga maganganun da ya faɗa. Ya gaza kare kanshi, lauyoyin ma da kansa suka gudu. Ya gaza kare kanshi, aka yanke mishi hukuncin kisa. Wajen zartarwa ko a yi ko kar a yi, wannan ku ƙyale.
In an ga dama a yi, in an ga dama kar a yi wannan, amma dai shi alƙali ya gama aikin shi. An gane ko? Shi ya sanya ke cewa faqatul lati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. Wannan shi ya sanya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa ku yi ji, ku yi biyayya ga gaskiya, ku yi da'a gare ta. Kamar kaka sai ke cewa unsur akhaka zaliman aw mazluman, ka taimaki dan uwanka zaliman wanda yake azzalimi, aw mazluman ko wanda aka zalunce shi, me yin zaluncin ko wanda aka zalunce shi. Sai sahabbai suka ce ya rasulullah, hadha nasratuhu, wannan mun san taimakon da za mu shi mazluman, zalunta shi aka yi, fa kaifa ansuruhu zaliman, to kaka za mu taimaki wanda shi yake yin zalunci? Sai manzon Allah yake cewa ka riƙe hannun shi, tamna'ahu min ad-dulmi, ka hana shi yin zalunci, to taimaka mishi ne kai. Da haka waɗannan mutanen da suke tattaɓar gaza, sanadiyarsa ana ta kashe mutane, sanadiyarsa ana ta ɓanna, ana sata, ana jayo ma ƙasa, wannan billahi lazi kama su da aka yi aka musu juyin mulki, gobe kiyama sai sun zo suna godiya, su ce wallahi mun gode, da kun bar mu mun ƙara shekaru cikin wannan zaluncin, da azabar da za a mu tataci wadda ake mu. Kuma kun ga ba mamaki yanzu wanda daga cikin su ya tuba ko? Ba abin da zai hana Allah karɓi tuba shi. Duk yadda ya muku, duk yadda kuka sha wuya kwa, ina ruwan Allah da ku? Kawai sai Allah karɓe shi, kai ma ya karɓe ka, in kun je lahira ka kalle shi ga to aljanna ba a hushi. Da ya baka hushi a can ko yana gaba aljanna, kana baya, kai ma kana gaba, kai da gidanka shi da gidan shi. A wani aka yi haka cewa aka yi kwa. A ai duk wannan abin da Allah ya shari'a dai za a yi. Ita shari'a tana iya gyara komai. Ko ka yi zalunci na farko, ko ka mai da abin zaluncin, ko a kwata, wannan abu ɗaya kenan. Ko kuma abin zaluncin ya ɓace ba ka iya ba mai da shi, to he ka tahi kai ta bautar Allah kana istighfari, Allah yana lillinka maka lada. Gobe kiyama sai Allah ɗauki wannan ladan da aka lillinka maka dewa, a biya wanda ka cuce su ɗan abin da ya rage, ka wuce aljanna. Allah sa mu gane. Shi yasa Allah ke cewa wa yuti min ladunhu ajran azima, Allah zai ba wanda ya tuba zuwa gare shi irin wata lada mai irin wani girma. To duk girman baka iya ba karanta shi. An gane ko? Fa in bakat ihdahuma alal ukhra, idan ɗaya tayi zalunci, tayi tawaye, tayi ta'addanci akan ɗaya, to shikenan ita wannan wadda tayi ta'addancin za a mata, za a yaƙe ta ne. Kuma a nan mu kalli hadisin Ali bin Abi Talib, hujja akan cewa dan mutum yayi wata banna bai zama kafiri ba. Mutane suna tambaye dangane da khawarij, wanda asali da mabiyan shi ne har suka kai ga suna yaƙar shi ko? Sai aka ce to waɗannan mushrikai za a kira su? Yace a'a, daga shirka suka gudu, ba mushrikai ba ne. Suka ce to munafikai za a kira su? Yace musu a'a. Kuma shi munafiki wala zikru lillahi illa qalila, bai iya ambatan Allah sai kadan. Su kuma wannan suna yawan karatun alqur'ani, kaga ba munafikai ba ne. Sai suka to me matsayin? Sai ya ce qaumuna bagau alaina, ƴan uwanmu ne musulmi kawai suka yi mana tawaye, tawaye ce suka mana. An gane ko? Shi ya sanya ma kafin yaƙin shi Aliyu bai ce a yaƙe su ba, sai ya ce in sun yaƙe mu mu yaƙe su, amma in ba su yaƙe mu ba komin zagin mu da suke kan mu faɗa su, duk iri za su ci mana mutunci mu yi haƙuri, amma in suka kai mana hari to wannan za mu iya kare kanmu, dan Allah ya ba da dama haka. Sai Allah ke cewa mi?
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Yace innamal mu'minuna ikhwatun, ya kawo adatul hasar, innama, banda wannan babu wani abu baya, wannan shi kadai ne, banda shi babu wani abu. Menene almu'minuna? Su mu'minai ikhwatun, su ne ƴan uwa. Duk wata ƴan uwantaka wadda ba ta imani bace tana karewa, tana yankewa. Ta imani ita ce ƴan uwantaka ta haƙiƙar da ba ta karewa. An gane ko?
Ikhwatun fid dini, waɗannan su ne ƴan uwa a addini kuma su ne ƴan uwa na haƙiƙa. Ma'anar innama kamar ka ce banda su duk wata ƴan uwantaka sai ta watse, sai ta tarwatse, sai an rabu. Kowaye kuke tare da shi ko me kuka haɗu da shi, duk irin yadda kuke da nasaba, ɗa da uba ma rabuwa ake. Kuma ana iya ɗa da uba Allah ya rahana su ci ɗaya bai ci ba gadon ɗaya idan suka saba ga addini. Amma yau ka auro mace ba ƴar uwarka bace, matsayinta na musulma ko ta gade ka. Ga babanka in arne ne a hana shi gadon ka, kai in arne ne a hana gadon shi in shi musulmi ne. Ashe kaga ƴan uwantaka ta haƙiƙa ina take? Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-muslimu akhul muslim, musulmi duk inda yake dan uwan musulmi ne. La yadhlimuhu, baya zalimta shi, haramun ne ya zalimce shi. Wala yuslimuhu, baya miƙa dan uwan shi musulmi ya ce aje a kashi. Musulmi duk inda musulmi yake, in dai musulmin ne na gaske, to bai zalunta dan uwan shi. Daga kaga mutum yana zalunta dan uwan shi sai da ya sabka daga wata turba, ya bar wata ɗabi'a ta musulunci, ya shiga wata taɓargaza. Kamar yadda ya taho a cikin Sahihul Buhari ya ce wallahu fi aunil abdi ma kana al abdu fi auni akhihi. Allah yana taimakon bawa matuƙar bawan yana taimaka ma bawa ɗan uwan shi. An gane ko? Wa fi riwayatin aidan idza da al muslimu li akhihi bi dhahril gaibi, idan musulmi ya ɗaga hannu yayi ma ɗan uwan shi roƙo, ɗan uwanka musulmi ka roƙa mushi wani abu a wurin Allah, kace Allah ba wana kaza, wanan nan bai wurin ka, bai ma san ba kana yi, kawai kai ne ka tuna da shi kace kai wani a cikin matsala kaza Allah ka warware mishi, wani Allah ka bashi lahiya, wani Allah ka bashi gida, wani Allah ka bashi nutsuwa, wani Allah ka ba ƴaƴan shi albarka, kaza kaza, ka mai addu'a ko ba tare da ya ganka ba. Qalal maliku malaku, sai wani mala'ika ce amin walaka mislihi, Allah ya karɓi wannan addu'ar, kai ma kuma Allah maka alƙawalin kwatankwacin irin abin da ka roƙa ma ɗan uwanka. Wannan hadisi Muslim ne ya rawaito shi. A wani hadisin na daban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa masalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa tawasulihim kamasalil jasadil wahid idha ishtaka minhu udwan tada'a lahu sa'irul jasadi bil humma was sahar. Misalin mumini cikin ƙanƙantar da kai da ƙauna da tausayi da suke da shi da sadar da zumunci tsakankaninsu kamar gangar jiki ne. Idan gangar jikinka wani sashe yana ciwo, sauran sassan sai su kamu da zazzaɓi da rashin barci. Haka ake so musulmi ya zamanto. Innal mu'mina min ahlil imani, lalle shi mumini cikin ma'abuta imani, bi manzilati ra'si min al-jasadi, kamar kai ne a cikin jiki. Ya'lamul mu'min min ahli al-imani kama ya'lamul jasadi lima fi ra'si. Mumini yana jin zogi da raɗaɗin abin da yake samun ƴan uwan shi a ko ina suke a duniya, kamar yadda idan wani abu a cikin jikin kanka ko haƙori ko ido yana ciwo, ganga jikinka yake ruɗiya gaba ɗaya ba barci. To haka musulmi yake tsakanin ɗan uwan shi. To da Allah idan wannan shine ƴan uwantaka ta musulmi, haka aka tsara musulunci, lalle ko akwai mutane da dama sun bar karantarwar addini. Haka ne ko? Sun bar karantarwar addini. Shi yasa Allah ke cewa fa aslihu baina akhawaykum, ku kyautata, ku gyara tsakankanin ƴan uwantaka. Wattaqullaha, ku kiyaye dokokin Allah fi jami'u umurikum, cikin al'amuranku gaba ɗaya, la'allakum turhamun. Lalle in kuka yi haka tabbas Allah zai ji kanku, za ku haɗu da rahamar Allah. Sai Allah yake cewa
يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون.
Allah subhanahu wata'ala ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda na yi imani, la yaskharu qaumin min qaumin, kada a samu wasu jama'an mutane daga cikin mazajen su rinka yin izgili ga wasu jama'ar dan Allah ya baka wani matsayi ko na kuɗi ko na mulki ko na muƙami ko na lafiya ko wani abu dai da Allah ya hore ma ɗan uwanka kuma bai hore mishi ba, to kada ya zamanto abin aibatawa a wurinka, abin wulakantawa a wurinka. An gane ko? Domin daman me ake kira girman kai? Alkibaru baqarul haqq wa gambun nas. Girman kai shine watsi da gaskiya ka kirke riko da ita, da kuma wulakantar da mutane, ihtiqarihim, tozartar da su, kana ga bisu isa ba, ba su bakin komi wurinka, kana ganin su ba kami ba ne. Kai kama manta da banu adam ne ƴan uwanka, musulmi ne ƴan uwanka, saboda kawai matsayin da Allah ya maka ko ya ma gidanku. To asa an yakunu khairan minhum, wannan wanda yake walakantaccen da ake gani a duniya ana tozarta shi, ana ci mai mutunci, ba mamaki shi zai zamanto ya fi mai ci mishi mutuncin alheri. Haka ne? So nawa aka yi na gaba ya koma baya, na baya kuma ya koma gaba. Allah ya ce wala nisa'un min nisa'in, haka ma mata ya junansu, kada wasu mata su raina wasu mata saboda mazansu suna riƙe da wasu mukami, saboda mazansu suna da kuɗi, saboda mazansu suna da babban aikin yi, mazansu ake saurare, ita kuma mijinta talaka ne ba kowa ba ne, sai ki ɗauke ta bata isa ba ki saurare ta, ba bakin komi take ba. Asa an yakunna khairan minhunna, wannan wulakantattun matan ba mamaki su yi waɗannan matan masu daraja daraja a wurin Allah. Yau da gobe tana iya yin halinta, ki komo ƙasƙantacciya wulaƙantacciya, waccan kuma Allah ya ɗaga ta da ita da mijinta. Nawa aka yi? Nawa aka yi jama'a? Gidan arziki nawa ya koma ya tsiyace, gidan da babu arziki ya zama shi ke da arzikin. An yi wannan ko ba a yi wannan ba? To da haka nan kada wani ya raina wani, kada wani ya wulaƙanta wani, kada wani ya ɗauki wani ba bakin komai ba. Musulunci bai yarda da haka ba. Musulunci abin da yake so girmama juna da ganin darajar juna. Kada ka raina mutum dan babin shi, kada ka raina mutum dan talaucin shi, kada ka raina mutum dan bai da riƙe da mukamin komi. Allah yana iya mushi baiwar da Allah bai maka ba. Idan ya maka addu'a sai ta kama ka, kuma in ya maka addu'a alheri sai ka samu ɗaukaka a dalilin addu'ar shi. Shi ya sanya kowane mutum a bashi matsayin shi a na mutum ɗan adam. Allah bai tozarta kowane mutum ba, jarrabawa ce daga Allah. Wani jarrabawa shi ta lahiya ce, lahiya aka bashi, ita ce jarrabawa. Wani jarrabawa ta rashin lahiya ce, ciwon ne jarrabawa. Wani kuɗi ne aka bashi suka mishi yawa, shine jarrabawa shi. Wani talauci ne ya mishi yawa, shine jarrabawa shi. Wani kaza, wani kaza, wani kaza. Duk abin da kaga an baka ba shi ba ne shaida ta Allah yana yi da kai ko yana son ka. Shaida Allah yana son ka kawai ka samu tsoron Allah da kiyaye dokar Allah. Ba abin da ka tara ba, ba kai ne ɗan gari kaza ba, ko kai ne wayayye, ko kai ne ɗan suwa ne, ko kai ne ɗan wane ne, ka fito daga birni kaza, ba ruwan Allah da wannan. Allah shi ne ya yi na can, ya yi na can, shi ya yi ɗan suwa na manyan gidaje, ya yi ɗan suwa na ƙananan gidaje. Allah duka shi ya kayan shi, kuma mutane ne gaba ɗayan ku kuma min banu Adam ne, daga banu Adam ne, cikin ku ne ya ɗaga wani akan wani. Liyanzura, domin yayi dubi ya ga yaya za ku yi da junanku, girmama junanku za ku yi ko girman kai za ku yi kulakanta junanku. Dama da haka Allah ya yi ma wani daraja, wani bai mishi ba, ya ma wani kuɗi, wani bai mishi ba, ya ma wani mulki, wani bai mishi ba. An gane ko? Da haka nan kar ku zamanto kuna yin irin waɗannan mummunan aiki. Allah ya
ولا تلمزوا أنفسكم.
Wala talmizu anfusakum, kuma kada ku rinka aibata kawunanku. Allamzu wal hamzu, ana cewa alhamzu bil fi'li wal lamzu bil qawli.
Sai zaman to lamzi ɗin nan ana yin shi ne da baki, ku yi ta aibata mutane. Ko? Shi Allah shi yasa a suratul Tauba Allah ya ce wa minhum man yalmizu ne bi sadaqati, ko? Akwai cikin su su munafikai wanda yake aibata mutane cikin sadakokin da mutane suka ba da. Munafiki ne bai yi sadaka ba, da aka nemi agaji ana neman sadaka wani sai ya kadewa, sai ce ƙaryar banza ana yi dan ake su ne masu kuɗi. Kayan Allah me zai da wani abin na dan asali, dan kawai dan ya nuna daraja, dan ya nuna shi ka san daga an ci abu sai ya nuna su isa su ne. To kuma yayi wani ya kaka shi dan Allah ka duba. Kawai yanzu abin ana neman a ka abin ka je ka wannan da ba ana neman abin da za a yi nan miliyan kusan 20, ka zo da dala 5, to dala 5 za ta yi, to kai kuma ita kare ga kare ka. To ya aibata mai babbar sadaka, ya aibata mai karamar sadaka, kaga shi aibata mutanen ne gaban shi. Shi zaman da yake yana dakon ku yi aiki ya muku hukunci, ya lalata muku aiki. Shi wa bai aiki, in kai ya ce ba dan Allah kai ba. Lokacin sai gaji mutane suna zamne, in mace ta zo da hijabi su ce ƙarya banza munafu kawo, duk fartanci ake da su, duk da ake da su. Idan ka ce yaka ya zo, ka ce gaji ka goma, ya ce Allah saka da alheri, ka ce a ba ƙare ba, zo ka yi abinci, ya yi abinci, ka ce to ga ƙur'ani ka rantse wacce matar mazinaciya ce, kai ce wallahi ji ne ana huɗu, ji ne, ji ne. Kawai da bakin shi ne yake aibata mutane. Idan ka huto ka yi sima ta addini, ya ce ƙaryar banza, ƙaryar gohi, duk 'yan neman duniya ne, kuɗi ne suke nema wallahi. A wadda mun zo na ustazan me za su gaya mana? Yau me ba a gaya maka ba? Ba abin da ba a gaya maka ba na rantsi da Allah. Ƙarya ce kake ba abin, kawai sharri ne da yake kare kai, ka saba kana kayanka, wannan ban mai hana ka kai bakinka ne, amma za ka tar da kai da kanka za ka raina wannan abin da kai. To kar ya zamanto kuna aibata kawunan ku ku musulmi tsakankaninku. Sai Allah ya ce mi? Ha? Baka baka.
ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب.
Wala tanabadu bil alqab, kada ku rinka jifa junanku da miyagun laƙubba, sunaye marasa kyau na fasikanci. Sai yake cewa
بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان.
tir da suna na fasikanci bayan mutum yayi imani. Sai Allah ya ce
ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون.
wanda duk bai tuba ba daga irin waɗannan sunaye na fasikanci, ko yana ma wani ko ana mishi, fa ulaika humuz zalimuna, wannan su ne azzalimai. Sai Allah ya ce
يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله واتقوا الله إن الله تواب رحيم.
Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, ijtanibu kasiran minaz zanni, ku nisanci mafi yawa daga zato. Mafi yawan zato ku nisance shi. Inna ba'da zanni, domin sashen zato ismun zunubi ne. Wala tahjassasu, kada ku rinka bibiyar junanku kuna so he kun gano aibin junanku. Wala yaghtab ba'dukum ba'da, kada sashen ku ya rinka yi da sashi, ana cin naman juna, ana kaskantar da juna. Ayuhibbu ahadukum, ɗaya daga cikin ku yana ƙaunar an yi akwai lahama akhihi mayyitan, ya ci naman ɗan uwan shi bayan ya mutu. Fakarihtumuhu, kuna kyama haka. To wattaqullah, ku kiyaye dokar Allah wajen aibata mutane. Inna Allaha, lalle Allah tawwabun, mai karɓar tuba ne ga wanda ya tuba, rahimun, mai jin kai ne ga wanda ya koma zuwa gare shi. Wannan aya Ubangiji subhanahu wata'ala ya hane mu daga da yawa daga cikin zato. Zato ba a san shi, amma ba dukkanin zato ba ne yake sharri ko yake ba daidai ba. Akwai zato mai muni, akwai zato mara muni. Yanzu misali ne za mu sai alaramma ya je wani wuri, an san shi dai gashi nan muna jan baki, in ya tashi sai ya je wani wuri.
Wurin nan kuma wuri ne inda ake ɓanna, kuma sai ya haɗu da masu ɓanna, amma shi ba ɓanna bai je yi, ashe waya ce suka yi da wani za su yi zance, amma heje ya zamna a bisa tebur ɗin da maɓannata suke ɓanna, har aka kawo mishi lemu yana sha. Sai wani ya leƙa ci ya tabbatar da Alaramma ne ya yi baya, kafin ya iya gane koka ce a gaban shi, ya ga dai ana ta ɗaga kwalabe kuma wurin barci. In ya zo ce kai na ya yi zaton ya ga alarama ya shan giya. Gaskiya fada? To wannan zaton nashi ba zai yi lahi ba, Alaramma ya jayo a zarge shi, saboda Alaramma bai cancanta bai je wannan wurin ya zamna har ya raka sha tare da mashaya, ko da shayi ne yake sha. Ya jayo a zaci a yi mishi zato ina mummunan zato. Da haka ba za ka je ba inda ake fasikanci, in ka zo in an ganka ka ce gyara na zo. Amma idan tawaga ce kuka ɗunguma, kun yi ku 30, kuka tar da karuwai, kuka ce mun zo mu yi muku wa'azi ne, me yasa kuke ga ku mata yara ƙanana kyawawa, kuna da daraja, amma kuka zo nan kuka kasa kawunan ku irin yadda ake kasa kabu kabu ana jira? Haba, kamar kikin hikarin haka. To dan an ga tawaga ku ta je wannan wurin wa'azi, yawan ku ya fi ƙarfin gaba ɗaya ku ittifaki ku banna. An gane? Idan mutum ya ce na ga waɗannan duka da na takasto, ya zato. Sannan galiban hukunce-hukunce da muke yankewa, to asalinsa ai zato ne muke bibiya ko? An kashe mutum, an zo wurin da aka kashe mutuma, sai aka ganka kana hutawa daga wuri. An kama ko ba an kama ka ba? Bisa me yasa aka kama ka? Zato ne, amma zaton ya cancanta domin kage inda ake laifi. Dole sai a kamo ka. To yanzu idan aka zo bincike za a yi, ba za a maka hukuncin kisa ba, sai a yi bincike a gano me ya kai ka. Kila kai ma kai ka aka yi, za a kashe ka, aka firgita suka huta da gudu, ka samu ka kuɓuta, ka biyo ta kan gawa, sai kuma masu kame sun zo kan gawa suka tallo ka a wurin gawar, ga wuka a kusa da kai. Kaga bincike zai gwada haka. To don haka nan akwai zato mai kyau, akwai zato mara kyau. Balma idan yanzu al'ummar musulmi ya kamata mu yi zaton, idan an ba labarin Alaramma akan wani harka, ya kamata in fara zatawa akan shi? Alheri. Ai zato ne shi ma aka ce akai ko? Menene waccan aya take faɗa a cikin suratul Nur? Me wannan me ya sanya laula menene zannal mu'minina wal mu'minati anfusahum khaira? Me yasa mu'mine mazansu da matansu ba su ma kansu zaton alheri ba? A shi kaga akwai zato na alkhairi, kuma akwai zato na mi na sharri. To zace zace irin yadda aka saba, to wannan shine ismun, zunubi ne. An gane ko? Kada ku rinka cin naman juna, wala tajassasu, kada ku rinka bibiyar juna he kun gano lahin. Tajsisi shine ka riƙa binciken wane kwab da kwab, kana so ka ga lahin shi. Shi dan adam kowaye shi tara ne bai kai ba 10, in ka mishi wannan biya sai ka ga lahin shi. Haka ne? Kamar yadda mutum ne yana tahiya daga nan zuwa Niyami, sai ka riƙa bin shi ɗaya bayan ɗaya, sai kaga inda ya tsaya ya fitsari ko kashi. Haka ne ko ba haka ba ne? To idan ka ce za ka bi mutum sai ka ga kuskuren shi, to ba a so. Amma akwai tahasisi, galiban tajasisi ana yin shi cikin sharri, tahasisi kuma ana yin cikin alkhairi, kamar yadda baban Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam yake gaya ma 'ya'yansa, ya bunayya yazhabu.
يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله.
Lokaci yayi? Ya ku ‘ya'yana, ku tahi ku yi bincike. Kaga wani bincike ne na alkhairi game da Yusuf. Wala tai asumin rauhi la kaku wani da haka Allah ke cewa kada ku rinka bibiya junan ku kuna musu bincike. An gane ko? Allah yake cewa wala yaghtab ba'dukum ba'da, kada sashen ku ya riƙa cin naman sashi. Ayhibbu ahadukum, ɗayan ku yana so an yi akul lahama akhihi mayitan, ya ci dan naman dan uwan shi matacce. Fakarihtimuhu, kuna kyama haka ko? To wattaqullah, ku kiyaye dokokin Allah, ku daina yin haka. Inna Allaha tawwabur rahim, lalle Allah tawwabun mai yawan karɓar tuba ne, rahimin mai yawan jin kai ne.
Allah ka ji kanmu.